Yanzu kafin dare, Allah ka gaggauta mana maganin wannan. Wanda ya zalunce mu, Allah ka san ba mu da haƙƙin kowa, ba mu zalunci kowa ba, ba mu da niyyar mu cuci kowa, kuma ba mu cuci kowa ba. Duk wanda ya cuce mu, Allah ka kwato mana haƙƙin mu a wajensa. Allah ya sa kuma abin da muke faɗa shi muke aikatawa. Ubangiji, ga mu mun amsa kiran annabinka, mun yi imani da kai, mun yi imani da annabinka, mun gaskata Ƙur'ani, mun gaskata annabinka, mun bi shi. Saboda haka ma gashi muna yin azumi, ya Allah. Allah ka karɓi ibadunmu gabaki ɗaya wanda muka yi tun da har zuwa yanzu, wanda kurakuran da muke yi duka yafe mana, da wanda muka yi da gangan, da wanda muka yi bisa kuskure, Allah mun tuba, ka yafe mana. Allah ka sanya mu muna cikin waɗanda za ka iyanta a cikin wannan wata, waɗanda za ka iyanta su, Allah ka sanya mu muna daga cikinsu, ya Allah. Allah, damuwa ta yi mana yawa, marasa lafiya a cikinmu suna da yawa, ciwace-ciwace ya yi mana yawa. Allah, ba inda za mu kai kukanmu sai wajenka. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka yaye mana waɗannan ciwo. Mace-mace ya yi yawa a cikinmu, ya Allah. Allah ka ɗauke mana wannan fitina da wannan bala'i da wannan kashe-kashe da wannan yunwa da talauci da abin da duk ya dame mu, Allah ka yaye mana shi. Alfarman manzo Allah, alfarman Alƙur'ani, alfarman wannan wata na azumin Ramadan. Allah ka yaye wa duk wani musulmi da yake duniya wace abin da ya dame shi. ‘Yan uwanmu ‘yan Falasɗin, Allah ka yaye musu bakin cikin da yake tare da su. ‘Yan uwanmu mutanen Iran, Allah ka kare su daga dukkan wani fitina. Da duk musulmin duniya, Allah ka kare su. ‘Yan uwanmu mutanen Sudan, Allah ka haɗa zuciyoyinsu. Mutanen Niger, Mali, Burkina Faso da duk inda musulmi yake, Allah ka kare shi albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haɗa zuciyoyinmu, Allah ka sanya mu a bisa turban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ka yarda da shi. ‘Yan uwanmu da yawa suna fama da rashin abun hannu, Allah, suna fama da rashin jari, suna fama da rashin aiki. Yaranmu da yawa sun gama makaranta ba sana'a. Allah ka ba su abin yi. Allah ka fitar da su daga halin da suke ciki. Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu, Allah ka kare Najeriya. Allah ka kare Najeriya daga dukkan wanda yake shirya mata makirci a ciki ko a waje. Allah ka san shi, ka san mazauninsa, ka san inda yake. Allah ka yi mana maganinsa. Allah kar ka bar mu a hannun azzalimai. Allah kar ka sa mu a hannun azzalimai. Allah ka maida mu a hannun adilai wanda za su yi mana adalci, wanda za su kyautata mu. Waɗanda ka sanya mu a hannunsu, wanda ka ba su jagorancinmu a yanzu, Allah ka sanya imani a cikin zuciyarsu. Allah ka sa tausayi a cikin zuciyarsu. Allah ka sa adalci a cikin zuciyarsu. Allah, mun roƙe ka domin alfarman azumin nan, duk wanda ya zalunce mu, Allah ka kwato mana haƙƙin mu a wajensa. Duk wanda ya zalunce mu, Allah ka san ba mu da haƙƙin kowa, ba mu zalunci kowa ba, ba mu da niyyar mu cuci kowa, kuma ba mu cuci kowa ba. Duk wanda ya cuce mu, Allah ka kwato mana haƙƙin mu a wajensa. Allah ka yi maganin duk wanda yake so ya cuce mu ko ya cutar da mu. Allah ka shiga tsakanin mu da shi. Allah, domin alfarman wannan azumi, domin azumin da yake bakinmu, Allah ka ce duk wanda yake azumi kana amsa masa addu'a. Ga ɗan uwanmu nan an riƙe shi ba mu san dalili fiye da wata 2, Allah ka fito mana da shi. Allah ka fito mana da shi, ka kwato mana haƙƙinsa a wajen duk wanda suka zalunce shi. Wanda yake da haƙƙi wajen zaluncinsa, Allah ka yi mana maganinsa. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
A yanzu kafin dare, Allah ka gaggauta mana maganin wannan domin alfarman wannan azumi. Muna roƙonka ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, da duk sunan da annabi ya roƙe ka, Allah ka yi mana maganin duk wani azzalimi, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih.